أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. بايعك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjid Wasitiya da ke na unguwar Gumari a garin Maiduguri. Da ikon Allah, majalisinmu na tafsirin Alkurani mai girma, kafin mu tafi hutun sallan layya, muna tafsirin suratul Safat, sannan muna tattaunawa akan kisar Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kuma cikin ikon Allah mun mata karatu kamar guda uku. Insha Allah ta'ala yau alƙawarin da muka yi shine za mu ɗaura akan wani abu da ya shafi shi Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, wata tattaunawa da suka yi da wani kafirin sarki da yake zamanin sa. Da galibi Allah madaukin sarki yakan turo annabawa ne idan al'ummar da take rayuwa a wani sassan duniya ko wani yanki na duniya suka kafirce wa Allah. To Allah madaukin sarki sai ya turo annabi domin ya musu gargaɗi, ya nusantar da su zuwa gabin Allah. Wannan yasa Allah madaukin sarki ya turo Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Za mu ci Allah ya ce inna min shi'ati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم.
Allah madaukin sarki ya ce inna min shi'atihi la Ibrahim. Allah ya ce haƙiƙa wa inna, lalle tabbas haƙiƙa, min shi'atihi, daga cikin tawagar Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam wa alayhi salatu wassalam, Allah ya ce la Ibrahim, akwai Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, shi ma ɗa ne cikin ‘ya'ya ko tsatso ne cikin tsatson Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam. A baya Allah sarki ya gama ba mu labari akan Annabi Nuhu da kuma irin yadda ya gwagwarmaya da kafiran zamanin sa da irin yadda ya fama da su. Daga nan sai Allah sarki ya karkatar da akalan labarin ya koma kan kisar Annabi Ibrahim Abul Anbiya, baban dukkan wani annabi da ya zo a tarihin duniya. To inda ka cire Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wasu malamai suka ce da Annabi Idris, to duk wani annabi a bayan nan ɗa ne ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah yake cewa lalle inna min shi'atihi, lalle na daga cikin tsatsansa, daga cikin jama'arsa, daga cikin ƙungiyarsa akwai Annabi Ibrahim. Idh ja'a rabbahu bi qalbin salim. Allah yake cewa hakika ya zo ubangijinsa da zuciya da take lafiyayya. Daga cikin ƙalubale da Annabi Ibrahim ya fuskanta a rayuwarsa bayan ya tsallake halakar da shi da aka so a yi da wuta, wadda mun tattauna a baya yadda aka yi taron dangi, aka yi taron dangi wajen a ga an tona katotar rami, sannan a tona a saka manya-manyan gumaguman itace. Da manufar wannan aiki shine a kona Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam saboda laifinsa kawai ya ce a daina bautan wani mai suna da Maruz, wanda shine za mu ji yau, a daina bautarsa kuma a bauta wa Allah. To amma Allah madaukin sarki da yake komai na Allah ne, Allah sai tsallakar da bawan shi. To wannan fitowar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yayi, wanda mun faɗi cewa dabbobi gaba ɗayansu, dukkan wata dabba ta kasance tana ƙoƙarin kashe wutar da aka kunna wa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, amma sai tsaka ita kadai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta kasance tana hura wutar da aka sanya Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ciki. To daga nan bayan fitowarsa sai suka haɗu da wani mugun mugun basaraken wannan lokacin wanda yake ikirarin cewa shi Allah ne. Kamar da Allah ya ba mu labari a cikin suratul Baqara aya ta 258, Allah yake cewa alam tara, shin baka gani ba ne ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih, game da wanda yayi jayayya da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam game da al'amarin ubangijinsa. Kawai Abin da ya sa yi wannan jayayyar da Annabi Ibrahim game da al'amarin cewa bai dace a ce Allah kaɗai za a bautawa ba, ya kamata ya zama akwai wasu allolin daban da ake bautawa, kamar shi wannan sarkin yana ganin cewa shi ma Allah ne. An atahu Allahul mulka, kawai gadararsa shine dan Allah madaukin sarki ya bashi mulki, dan Allah ya bashi mulki sai yake ganin cewa wannan mulkin ya kai ya zama mahalicci, ya kai ya zama abin bauta, ya kai ya zama Ubangiji, ya kai ya zama Allah. Da haka sai janyo mutanen garinsa ya ce babu abin da yake so a kansu illa su bauta masa. To Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da ya zo ya tarar da shi da wannan mummunan tunani irin nashi na cewa shi ma abin bauta ne, shi ma Allah ne. Idh qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya ce masa, to ni Ubangiji na da nake cewa a bautawa shi kadai, kai ba abin bauta ba ne. Rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, Ubangiji na shine wadda yake rayawa kuma sannan shi yake kashewa. Wa inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu ana awwalul muslimin. Da haka Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam sai ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, Ubangiji na da nake cewa bautawa shine kadai yake da tagomashi, kadai yake da dama, yake da sarari, yake da iko da ƙudurar da yake iya rayawa kuma yake iya kashewa. Wannan sarkin sai ya ce ana uhyi wa umit. Qala ana uhyi wa umit. Sai ya ce a to ai dai wannan ne mai sauƙi ne ai, ni ma ina kashewa, ni ma ina rayawa. Sai ga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam haka ya ce in dai wannan ne ba wani matsala bace ai, ni ma ina iya kashe, ni ma ina iya raya. In dai wannan ne ba wai shine zai sa ka ce a dina bauta mu abota Ubangijinka ba, in dai wannan ne ni ma ina yi. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da ya ga wannan mutum yana so ya wofintar da hankalin wanda suke tare da shi, qala Ibrahim, Annabi Ibrahim sai ya ce fa inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriq. To shikenan, idan ka faɗi haka ba damuwa, za mu ji yadda abin ya kasance. Ya ce to fa inna Allaha yati bi shamsi, Allah yana kawo rana min al-mashriqi, daga mahudarta. Allah yana kawo rana daga gabas, mahudar rana za ta fito ta keto duniya, fati biha min al-maghrib. To yanzu abin da za a yi yau, kada ka bari ranar ta fito ta gabas tunda take fitowa, ka fito da ranar ta inda take faɗuwa. Yanzu ai ranar ta faɗi bata fito ba. Allah na shi yake fito da rana ta gabas ta faɗi a yamma. Kai abin da nake so da kai, tunda kana ganin cewa kai ma Allah ne, to ka kawo ranar ta gabas ta zo ta faɗi, ka kawo ta ta yamma ta zo ta faɗi a gabas. Allah na yana fito da ita daga gabas ta faɗi a yamma, kai ka kawo ta daga yamma ta faɗi a gabas. In kai haka mun yadda kai Allah ne. Faɗin haka da Annabi Ibrahim yayi, fa buhita allazi kafar. Wannan kafirin da wanda suka kafirci a kafirin wanda suke bin sa kan kafircin sa, a take sai suka ɗimauce, sai fara kalle kalle. To kun ji wani bayani kuma, kun ji wata magana. Me yasa? Saboda Annabi Ibrahim ya faɗi wani abin da bai isa ba sai Allah. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Allah ya ce hakika Ubangiji bai shiryar da tawagar mutanen da suke azzalimai. Anan Allah mai sarki yana ba mu labarin wani tattaunawa da aka yi tsakanin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, daga cikin wahalhalu da gwagwarmaya da ƙalubale da wahalar da Annabi Ibrahim ya sha. Akwai wata tattaunawa da wani mugun sarki, wani mugun sarki, mugu sosai, sannan kuma mutum ne mai bala'in taurin kai, wadda har ya kai matsayin da saboda taurin kansa da jiji da kansa yake cewa ai shi ne Ubangiji, shi yake halittan kome, shi ya halicci duniya, shi yake gudanar da kome, da haka shi ya dace cancanta a bauta masa. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yana jin wannan bayanan, sai Annabi Ibrahim ya zo masa da wani ƙalubale guda biyu, wadda su ne Allah ne ke kashe, Allah ne ke rayawa. Allah ne ke kawo rana daga gabas ta faɗi a yamma, ka kawo ta ta yamma ta faɗi a gabas. To amma duk lokacin da zaka tattauna da mutum, musamman ma mutumin da yake kan kafirci ko yana da wani abun bautan da ya saka a gaba yake bautawa, abin da zai ƙwace ka a hannunsa kadai shine ƙarfin hujjojinka. Malamai suka ce na daga cikin abin da yake da matuƙar wahala a tarihin duniya shine raba mutum da addininsa. Duk wanda ya da wannan abin a matsayin abin bauta, ya yadda wannan abin addini ne, ka zo rana ɗaya ka ce za ka raba da shi, ba ƙaramin masifa ba ne. Da haka babban bala'i ne Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya tinkara wajen tarassa ga wannan mutumin.
Da aka shi wannan mutum yana ganin ana zuwa ana masa bauta, ana masa komai, dare ɗaya Annabi Ibrahim ya zo ya ce ba zai yi ba a bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da an masa tarayya da komai ba. Malaman tarihi suka ce wannan mutumin shine sarkin Babila. Da Allah ya ba mu labari ƙasar Babila cikin suratul Baqara: wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wa ma unzila ala malakaini bi Babila Harut wa Marut. To wannan sarkin, malaman tarihi suka ce shine sarkin Babila, kuma sunan shine Kan'an, Namaruz ibn Kan'an, Namaruz dan Kan'an. Da aka tsaya shi na cikewa ne zuwa ga Kan'an dan Kaush dan Sam dan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Kenan tsakaninsa da Annabi Nuhu yana da iyaye guda uku ne. Da haka Annabi Nuhu yana da mai suna Sam, wadda wannan dan shine ya tsira a yayin Annabi Nuhu, wadda ya ce ya bunayar, wadda ya musulunta da Annabi Nuhu, ya bi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Da haka wannan Sam din shi ya haifo wani mutum mai suna Kaush. To wannan Kaush din shi ya haifo Kan'an, Kan'ana shi ya haifo Namarudu, wannan kafin da suke gwagwarmaya da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sannan malamai suka ce abin da ya ja hankalinsa, abin da ɗauki hankalinsa ya yi wannan butulcin mu Allah, ya kawo tunanin cewa ya kamata ya bauta masa, shine kusan duk malaman tarihi sun yadda cewa yana daga cikin mutane guda huɗu da suka mallaki duniya. Yana daga cikin mutane guda huɗu da sun mulki duniya. Ba a taɓa samun mutane da suka mulki duniya ba sai mutum guda huɗu, biyu musulmai, biyu kafirai. Daga cikin musulman akwai Zulkarnain, wanda Allah ya ba mu labarin shi a cikin suratul Kahfi: wa yasalunaka an Zulkarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atina min kulli shay'in sababan fa atba sababa, har zuwa inda Allah ya ba mu labarin hatta idza balaga maghriba shams. Allah ya ce mana Zulkarnain har sai da ya tattaki ya je mafaɗin rana, wajen ta gurubu fi ayin hami'a, ya same tana fadawa ne a cikin wani tafki tafashashe. Da haka daga nan ya taso ya zo matsali a shams, ya tattaki kuma ya zo inda rana ke fitowa. Da haka kinan kaga Zulkarnain ya yi tattaki ya je mafaɗin rana na duniya na yamma, sannan ya tattaki ya je mafitar rana ta gabas. To wannan shine mumi na farko da ya mulki duniya gaba ɗaya, saboda ya je da farkon duniya zuwa ƙarshen duniya. To sannan sai kuma Annabi Sulaiman alayhi salatu wassalam, shi ma ya mulki duniya. Wayannan su ne musulmai guda biyu da suka mulki duniya. To sannan akwai kafirai guda biyu, wanda shi wannan na daga cikin kafirai da suka mulki duniya, Namarudu wanda Annabi Namaruz, wanda Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam suke wannan ta tabar da shi a yanzu. Sai kuma Buktansar, da Buktansar duk wanda yake karanta tarihi zai san an yi wani mugun sarki, wani sarki mai suna Buktansar, wani mugun sarki ƙwarai da gaske. To sannan malamai suka ce ya yi mulki tsawon shekara 400. Haka wasu malamai suka faɗa cewa ya yi mulki, ya zauna akan kujerar mulki tsawon shekara 400 yana mulki. Ba shekara 50, 20, ba shekara 50, 100 tama'a, shekara 400 yana kan mulki. Haka wasu malaman tarihi suka ce. Wasu suka ce ya ma wuce shekara 400 ma yana mulki. To wannan ganin ya zama ya mulki duniya, kusan duk sassan duniyan nan wakilansa ne. Idan ka je ƙasa kaza, gwamnansa ne, ƙasa kaza gwamnansa ne, ƙasa kaza, duk duniyan kaza ga shi ya kafa sarakunan da suke mulki a wannan yankin. Kuma sannan kowane lokaci akan kai masa return, ana kai masa revenue, ana kai masa abin da aka tara a hannun talakawa daga nomansu zuwa abin da suke yi na kasuwanci. Wanda yasa girman kai ya kwashe shi, ya yi jiji da kai, na ganin cewa bai kamata ya zama ana bauta wani a duniya ba sai shi. Da aka yi fifita rayuwar duniya kan rayuwar lahira, wanda ya riga ya sani cewa mace ta tsuguna ta haife shi. Babu wani mutumin da zai ce yau mace ta tsuguna ya haife shi, mace ta tsuguna ta haife shi, kuma sannan ya ce shi Allah ne. To kafin uwarsa ta haife sa, wa ya halicci uwarsa? Da haka kaga ya manta da wani abin da bai kamata a ce ya manta da shi ba. Da haka Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya zo ya kira wannan sarki zuwa ga bautar Allah madaukin sarki shi kadai, ba tare da an haɗa shi da komai wajen yi masa bauta ba. To amma wannan sarkin sai ya inkari, ya musanta cewa yana ganin bai kamata a ce akwai wani Allah daban kuma bayansa ba. Da haka shi ya halicci duniya, shi ya halicci mutane, shi ya halicci rayuwa, shi ya halicci komai, shi ya halicci dabbobi, shi yake rayawa, shi yake ba da lafiya, shi yake kaza. Da haka Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam sai ya kalubalance shi. Ƙalubale na farko shine, to tunda har ka yadda da haka kake kashewa kake rayawa, Ubangiji na, Annabi Ibrahim ya ce masa, Ubangiji na shi ke kashewa, shi ke rayawa. Shi ma wannan sarkin sai ya ce, a to ai abu ne mai sauƙi, ni ma ina kashewa ina rayawa.
Ana cikin wannan gabar da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, Annabi Ibrahim ya ce masa Ubangiji na ke kashewa, Ubangiji na ke rayawa. Sai ya ce ai ni ma ina kashe ina rayawa. A cikin wannan gabar Imam Suddi yake cewa sai aka kawo wasu mutane guda biyu sun yi laifi, wanda dukan su biyu sun cancanci hukuncin a kashe su. Wannan ya yi laifin da ya cancanci kisa, wannan ma laifinsa ya cancanci kisa. Da haka sai sarkin ya ce kai tafi na raya ka, kai a kashe shi. Sai ce ya Ibrahim, kad qataltu haza wa haytu haza, kad amattu haza wa haytu haza. Ka ce Ubangijinka na kashewa na rayawa? Annabi Ibrahim ya ce ƙwarai. Ya ce ni ma gashi na kashe wannan na raya wannan. Da haka yan fada sai suka fara eh daidai ne, ai gashi ya annabi sarkin mu mai abun bautan mu ya kashe ya raya, irin abin da Annabi Ibrahim yake cewa ubangijinsa na yi. To amma sai dai wannan kaga ba wani abu ba ne da ya zama ya kalubalanci Annabi Ibrahim, saboda ya fita a kan maudu'in da ake magana. Ana magana ne akan maudu'in asalin rayuwa da asalin mutuwa. Allah madaukin sarki yanzu da ya barka ke numfashi, shi karan kansa sarkin da Allah ban shi yake numfashi, Ubangiji ne ya raya shi. Allah madaukin sarki kuma in ya ga dama bai isa ya ƙara numfashi ƙwaya ba kuma zai kashe shi. Wannan Annabi Ibrahim ke faɗa, amma sai ya wofintar da hankalin wanda suke tare da shi, sai ya juya akalan maganar, ya transforming din maganar ta kuma wani abu daban. To Annabi Ibrahim da yake ya riga ya san duk yadda ka san bafari yana da wanda suke bin gindinsa, kuma yana da ƴan koransa, yana da wanda suke da tunani irin nashi. Akwai wanda za su na ganin cewa abin da ya yi ai daidai ne, ya kada Annabi Ibrahim a wannan wajen. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya ce masa to yanzu abin da za a yi shine, ni ina da wani kalubalen daban da nake son ƙara ɗora maka. Ubangiji na yana kawo rana daga gabas ta faɗi a yamma, to amma tun da kai ma Allah ne kuma kana ganin ya dace a bauta maka, to ka kawo ta daga gabas ta faɗi a yamma. Wannan malaman tarihi suka ce Annabi Ibrahim ya kalubalance shi ne akan ranar take gudana a kullum, rana da take gudana a kullum. Ba wai yana magana akan wai yau yau ko da a yanzu yanzu ka fito mana da rana ta yamma ta faɗa a gabas kadai ne magana Annabi Ibrahim ba. Suka ce Annabi Ibrahim na so ya ce yana nuna masa cewa to tunda haka ne daga yau fa inna Allah ya'ti bi shamsi min mashriq fa'ati biha min al-maghrib, daga yau kada mu sake ganin rana ta fito daga yamma, daga gabas ta faɗi a yamma, ta dinga fito a yamma tana faɗi a gabas. Daga yau ka juya mana setin da Ubangiji ya mata ta koma wancan setin naka. Dan kaga abu yana iya faruwa kamar yanzu, kamar a cikin wannan shekarar ma akwai abin da ko da a science akan ce masa menene, kaga rana ta fito guda uku. Wani lokaci ko da a China an yi shi wata 3 da ya wuce nan, a China rana ta fito guda uku a watan January, a watan February ko March, rana ta fito guda uku a take. To dama wannan wani abu ne sananne wanda yana iya faruwa, kuma za a ga ta fito daga kowane irin sassa na duniya, za a ga ta fito in ma ta kudu, in ma ta arewa, in ma ta wani wajen haka. To amma ba wai rana bace, wani abu ne reflection ne na rana. Amma sai kamar madubi ne yanzu idan ka haska toci ba za ka na ganin tocin a cikin madubin ba. To yana haka reflection ne na rana yake iya faruwa. To sai Annabi Ibrahim ya ce masa abin da muke so shine kada ma irin wannan tunanin ya zo maka. Abin da muke so shine kullum kullum ya zama daga yau rana ta daina fitowa daga gabas, kullum take ka fito mana daidai daga yamma. Da haka idan kai haka yanzu ka nuna mun cewa ka rinjayi Ubangiji na, aikin da Ubangiji na yayi yanzu ka juya ka maida shi irin aikin da kake so, da haka ka rinjayi Ubangiji na, na yadda cewa kai ma abin bauta ne. To daga nan sarkin sai ya shiru. Ka san duk lokacin da mutum hujjar shi ta kare babu abin da zai yi sai shiru. Malamai sai suka ce wannan tattaunawar yaushe ta faru? Da a baya dai mun san Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam abin da ya kai shi a kona shi shine mutanen garinsa da yake ce musu ne bautar rana da wata da taurari, su ne da bautan wannan namaruzun. Wannan ya jawo kona Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Daga kawai ya ce a daina bautan wayannan, a daina bautan gumaka, har Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya je sassara gumakansu, wanda ya jawo kona shi. To yaushe malamai suka ce yaushe ne aka samu wannan tattaunawa da shi wannan sarkin kafin wannan abin ya faru na kona Annabi Ibrahim kuma bayan sa ne? Kusan jumhurin malaman tarihi suka ce wannan abin ya faru ne ranar da Annabi Ibrahim ya fito a cikin wannan wutan ne ma. To shi sarkin Labarin Annabi Ibrahim yake jima saboda mutum ne babba sosai. Ana ga maka mutumin da ya mallaki duniya ba, ya mulki duniya ba, ya mulki duniya. Da haka sai zama yana ganin Annabi Ibrahim bai ma kai har wai a tsaya a ce wai yana tattauna da shi ba. To kawai report yake samu cewa wani yaro ya ce a daina batun gumaka, wasu wani yaro ya ce a daina kaza, wani yaro ya ce a daina kaza, amma yanzu ma magana ta kare ta kurkus, an ma jefa cikin wuta an kona shi. Annabi Ibrahim lokacin da wuta ta gama iya cinta, wasu malamai suka ce ta yi kwana 50, wata ta yi kwana 60, wasu ta yi wata 2, wata 3. Lokacin da wannan wutar ta gama mutuwa, ta gama ƙonewa gaba ɗaya, hayaƙi ya lafa, ana jiran a ga aje ko kashin Annabi Ibrahim ba za a gane ba, ko sai a gane Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya fito a cikin wutan saliman, babu abin da ko kai ko hayaki bai bata masa jiki ba, ko hayaki bai bata masa jiki ba. Da haka wannan yasa Annabi Ibrahim da ya fito daga wajen, Zaid ibn Aslam yake cewa shi sarkin bayan fito Annabi Ibrahim a cikin wannan ramin wutar da aka yi ƙoƙarin ƙona shi, to sarkin kullum yakan jera mutane na ba su abinci. Kullum idan garin Allah ya waye, mutane za su yi layi. Idan suka yi layi, za ka zo karɓa abinci ka tafi gidanka, wannan ma ya karɓa abinci tafi gidansa, wannan ma ya karɓa abinci tafi gidansa. Da haka Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da fitowarsa a wannan rami, sai shi ma ya zo shiga layi. Ba wani girman kai, babu komai, annabin Allah fa sai ya zo shiga layi. To amma cikin ikon Allah, wannan zuwan da Annabi Ibrahim ya yi, shi akwai abin da Allah sarki yake so ya wanzar tsakanin shi da wannan mugun sarkin. Tun a baya sarkin labarin Annabi Ibrahim yake ji, bai taba haɗuwa da Annabi Ibrahim ba. Annabi Ibrahim bai taba zuwa wajen shi ba, shi ma ba su taba haɗuwa da Annabi Ibrahim ba. Wannan zuwa karɓar abinci ne farkon haɗuwarsa da Annabi Ibrahim. Dan haka Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da ya zo karɓar abinci, sarki ya ɗebo abinci zai bashi, sai Annabi Ibrahim aka samu wannan tattaunawa. Haji Ibrahim fi rabbi ana atahu Allahu mulka. Annabi Ibrahim sai ya ce masa, ya sarki, ina ganin bai kamata a ce kana bawan Allah kuma a ce ana maka bauta ba. Kamata yi ka shiga cikin tawagan masu bautawa Allah, saboda kai ma bawan Allah ne, halittan Allah ne. Sai ya ce, a akwai wani dama abin bautan daban bayana. Wannan ne ya jawo tattaunawa da suke da Annabi Ibrahim, kamar yadda muka ji na cewa Ubangiji na kashewa na raya, Ubangiji na fito da rana daga gabas. Wannan ne ya jawo wannan tattaunawar. To anan sarkin da ya faɗi ƙasa warwas, Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya riga ya kada shi warwas, sai ce ka bar nan, ba zan baka abincin ba. Shine lokacin da fabuhita allazi kafar, da sarkin ya riga ya imauce, ya sunkuyar da kai, zama babu wani abin da zai iya faɗa, saboda Annabi Ibrahim ya kure shi, yan gindinsa ma sun tabbatar da yanzu an kura sarkin su. Iya abin da zai shine sai ce, kai Ibrahim, ka bar nan, abincin da ake wa mutanen ba za a baka ba. Kun fahimta? Da aka sai kora Annabi Ibrahim, ya hana shi wannan abincin da yake ba mutane kyauta, wanda kuma kullum kullum yake bayarwa. Da haka Annabi Ibrahim ya bar iyalinsa a gida tun daga lokacin da aka sa cikin wannan wutar. Ya bar matarsa Sara a gida tun daga lokacin da aka sa cikin wannan wutar. Da haka sai ya ga cewa bai kamata yanzu gashi kowa yana koma gida da kayan abinci, wannan an bashi buhu kaza, wannan an bashi buhu kaza, wannan an bashi buhu kaza, yana ganin bai kamata a ci ya koma gida haka ba. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam sai ya je ya samu ƙasa, ya buɗe bakin jakarsa, sai cika jakarsa da ƙasa. Da ya cika jakarsa sai ya rataya, saboda ya ɗauki hankalin matarsa da yaran san ya shiga gida kada a ce ya zo babu abinci. Da haka yana zuwa sai ya ajiye mata wannan jaka, ya ajiye matarsa. To kaga mutumin da ya kwana da kwanaki a cikin wannan ramin ana ƙoƙarin kona shi, zaman da Annabi Ibrahim ya yi kankace mai kawai sai bacci ya kwashe shi. Bacci na kwashe Annabi Ibrahim, ita matar sai ta ce to tunda da ya zo mana da jakar abinci, muna fatan dai shi ma ya karɓo abincin da ake bayarwa. Sai ta buɗe jaka, buɗe jakar da za ta yi sai ta samu Allah madaukakin sarki ya cika jakar da kayan abinci. Kamar na da Maryam, ya Maryamu anna laki hadha, qalat huwa min indillahi inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Nabi Zakariya alayhi salatu wassalam cikin suratul Ali Imran da kuma cikin suratul Maryam. Da haka matar Annabi Ibrahim da ta buɗe jaka sai ta ga kayan abinci, ta ga abinci, ta ɗauka ta dafa. Annabi Ibrahim ya farka sai ta kawo masa abinci a akwashi cewa ga abincinka. Sai ce mata, to kibir Allah, ta ina kika samu wannan kayan girki da har zaki dafa abinci irin wannan haka? Ga kayan abinci masha Allah, abinda mutum yake buƙata, kayan daɗi da kaza da kaza da kaza. Sai ta ce ai a cikin jakarka da ka zo ka ajiye a ciki na ɗauki abin da ka kawo mana kayan abinci na zo na dafa mana.
Annabi Ibrahim da yake ya san shi Ubangiji annabin Allah ne, Allah sarki ba zai kunyata shi ba. Daga nan ya gane cewa wannan arziki ne, rizqan min indillah, arziki daga Allah. Sai bai ma tsaya masa dogon bayani ba, saboda ya san Ubangiji shi yana da daman yin haka har ma ya wuce yin haka din. Daga wannan arziki ne Allah ya azurta su da shi, saboda wancan sarkin ya hana shi. Dan sarki ya hana shi ba shi kenan Allah ba zai ba shi ba. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allaha balighun amra qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Daga nan Allah madaukin sarki bayan sun gama tattaunawa wannan da Annabi Ibrahim da shi wannan mugun sarki, Allah sarki sai ya turo masa wani abin da aka samu daga Zaid ibn Aslam. Zaid ibn Aslam ya ce Allah sarki ya turo wannan sarki Namruzu mala'ika cewa Annabi Ibrahim ya zo yana umartanka da kai imani kaki? Ya ce eh. Ya ce to kai imani shine tsiranka gaban Allah kuma shine tsiranka a duniya. Sai ya ce ba zai imani ba. Mala'ikan ne ya tafi ya sake dawowa, Namaruzu ya ce ba zai imani ba. Namaruzu sai ya kundin bala sai ya ce kai mala'ika, ka je ka haɗo rundunarka ta yaƙi, in je in haɗo rundunata ta yaƙi a zuwa gwabza a ga waye zai ci nasara. Kai ka ji fa irin wannan garaje fa. Wai shi yana da rundunar da mutumin da ya mulki duniya, kaga dole a yi girman kai zai kwashe shi a yi. Fir'auna duk tsagirancin Fir'auna bai mulki duniya ba, iya ƙasar Egypt, Masar kawai ya mulka. To amma shi wannan mutumin ka doka duniya gaba ɗaya ya mulka. Da haka wannan ya ja hankali, ya kwashi hankalin sai yake ganin cewa shi da kwama zai iya yin faɗa. Daga nan Allah sarki sai ya turo lokacin da aka yi wa'adin za a haɗa a farfajiyar filin yaƙi kaza, za a gwabza da tawagarsa da tawagar mala'iku. Shi yana ganin kamar zai iya. Da haka sai aka sa lokaci cewa a fito yaƙin lokacin da rana ta fito tana ƙoƙarin takewa, lokacin da rana ta fito tana ƙoƙarin tsayawa da safe kenan. Kaga gari babu zafi, ba wanda ya gaji, ka tashi da kuzarinka. A wannan lokacin yake ganin cewa a zo a gwabza. To fitowar da aka yi sai Allah masarki ya turo wani gungun, kamar da Zaid ibn Aslam yake cewa sai Allah sarki ya turo wani gungu mayaka na musamman, jama'a jama'a, gungu gungu na tawagar saurayi. Wanda wannan sauran abin da suka fara shine sai suka rufe kursu shams, sai zama inda rana take fitowa za a ga haske, sai suka lulluɓe rana kwata kwata ba wanda yake kallon rana. Da haka sai zama garin ƙasar Babila din sai ta kuma yadda kasan tsakiyar dare ake, saboda wannan saurayen nan tawagar sauro gungun sauran sun lulluɓe ranar. To wannan yasa tawagar da ya fito da su a matsayin mayaka sai Allah ya ɗauki jin, shi yasa Allah ya cewa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya sanin na sojojin Ubangijinka sai shi Allah. Da haka da sauro kadai Allah zai iya azabtar da mutum. To kawai da aka rufe kursu shams sai zama ba wanda yake ganin kowa. Wannan gungun saurayen ba ma mala'ika ne zuwa yaƙin ba, gungun saurayen sai suka hau kan mutanen, kowane mutum sai da suka maida shi skeleton. Kowane mutum a cikin mayaka sai da suka maida shi skeleton. A haka suka kashe mayakansa gaba ɗaya. To shi kuma gogan, kamar yadda Allah ya wa Abraha al-Ashram lokacin da ya zo zai rusa Ka'aba, dukkan kaga tawagar mayaƙan shi gaba ɗaya sai da Allah sarki ya kashe su da wannan tsuntsayen ababil din. To amma shi kadai sai da Allah ya bar shi ya koma garinsa Ethiopia, sannan zuciyar shi ta fashe ya mutu. To hakan nan Allah yakan dan jinkirta babba saboda ya zama izina ga wanda zai zo irin wawancin sa. To shi kuma sai Zaid ibn Aslam yake cewa sai Allah ya sa wani sauro ya shiga masa hanci, ya dinga azabtar da shi, ya dinga azabtar da shi, ya dinga azabtar da shi. Da haka har an kai matakin da yakan ɗauki gudumar ƙarfe yana bugawa a kansa, saboda yadda sauran ne ya tayar mai hankali, yadda sauran ne ya gigita shi. Wannan shine Allah sarki yayi da ya kashe wannan mugun sarki da ya tattauna ya fafata da Annabi Ibrahim, ya kibin Allah girman kai ya kwashe shi. To daga nan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, wannan mugun sarki Namruzu Allah ya kashe shi. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam daga nan sai ya bar ƙasar Babila. Yanzu wannan shine next wani abu da za mu ji na faifayin tarihin annabi, rayuwar Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wannan wani faifai ne daban, shine hijirar Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam daga ƙasar Babila. Tunda yanzu wannan sarkin ya riga ya mutu, da haka yanzu zai bar ƙasar Babila.
Ya bar ƙasar Babila zuwa ƙasar Syria. Annabi Ibrahim ya zauna a ƙasar Syria, ya tafi ƙasar Sham, Syria a yanzu. Sannan daga nan Syria ya sake tattaki ya fita, ya tafi zuwa ƙasar Egypt, Masar. Ya je har ƙasar Masar, sannan daga nan kuma ya sake zagayewa ya zo Baitul Maqdis. To a nan ya rayu, a nan kuma Allah mai sarki ya karɓi rayuwarsa. To shine abin da Allah ya ba mu labari a cikin suratul Ankabut aya ta 26 zuwa aya ta 27, inda Allah madaukakin sarki ke cewa fa amana lahu Lut. Annabi Lut alayhi salatu wassalam, tun a farko na faɗa satuttuka da suka gabata cewa Annabi Lut alayhi salatu wassalam dan yayan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Da kaga yana matsayin ɗa ne a matsayin annabi a wajen Annabi Ibrahim. Da haka Annabi Ibrahim kenan baffa ne a wajen Annabi Lut alayhi salatu wassalam. Allah ya sa mu fahimta. Da haka Annabi Ibrahim yana ta kira, sai aka samu dan baffansa, a dan ɗansa kenan, ɗansa ɗan yayansa Annabi Lut alayhi salatu wassalam, sai imani da shi. To shine fa amana lahu Lut, sai Annabi Lut ya imani da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa qala inni muhajir ila rabbi. Annabi Ibrahim ya ce to ni fa ka sani ya Lutu, zan hijira zuwa in je in yi gwagwarmaya domin tabbatar da addinin Ubangiji na. Da haka zan tafi da'awa domin Allah, zan tafi in je yaɗa addinin Allah, zama a nan ba zai yi ba. Da haka zan shiga sassan duniya, zan shiga ƙasar Syria, zan je ƙasar Masar, zan je ƙasar Baitul Maqdis, duka in yada addinin Allah. Innahu huwal azizul Hakim. Annabi Ibrahim yake cewa dan saboda lalle Ubangiji na shine al-azizu mai cikakken buwaya, sannan al-hakim kuma mai hikima cikin abubuwan da yake yi. To Allah masarki daga nan sai ba mu labarin cewa bayan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam an yi wata tazara mai nisa da za mu zo mu jita. Allah ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba. Allah ya ce a daga bayan nan sai muka azurta shi da Annabi Ishaq wa Yaqub, sannan sai muka azurta shi da Annabi Yaqub da kuma ji dan Annabi Ishaq mai suna Annabi Yaqub jikansa. Waja'alna fi dhurriyyati nubuwwata wal kitab. Allah ya ce mun sanya annabta a cikin san Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam. Shi yasa Allah ya sarki in ka ɗauko wa tilka hujjatuna ataina hami Ibrahim ala qaumi narfa'u darajatin man nasha. Annabawa 18 da Allah ya ɗauko tun daga tilka hujjatuna har zuwa kan walau ashraku la habida anhum ma kanu ya'malu, dukkan zuriyar Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Da haka Allah ya sarki sai azurta shi da jika Annabi Yaqub alayhi salatu wassalam, shine baban Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam. Shi da Allah ya cewa waja'alna fi zurriyyati nubuwwata wal kitab. Allah sana cikin zuriyarsa mun sanya annabta, ga na yaya mun bashi barkate annabawa, wani ma dan shi ne annabi ne, wani ma dan shi ne annabi ne, wani ma dan shi annabi ne. Wanda a cikin zuriyarsa aka samu larabawa annabawa guda huɗu, wanda annabawa huɗu duka larabawa ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na ciki, Annabi Hud yana ciki, Annabi Lut yana ciki, wasu suka ce Annabi Ishaq shi ma yana ciki. Da haka wa atainahu ajrahu fid dunya, Allah sarki yake cewa muka bashi ladan sa a gidan duniya. Da wasu malamai sun cire Annabi Ishaq cikin, an samu sabanin wajen waye na huɗu cikin ƴaƴan annabawa larabawa da aka yi. Wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah sarki yake cewa lalle Annabi Ibrahim kuma a gidan lahira a gobe kiyama yana cikin nagartattun bayin Allah. A wani wajen Allah sarki ya ba mu labari kuma cikin suratul Anbiya, Allah yake cewa wa najaynahu wa lutan ila ardi allati barakna fiha lil alamin. Annabi Ibrahim lokacin da suka yi gwagwarmaya da wannan mugun sarki aka yi ta tabar da Allah ya raba, Allah ya ce sai muka tseratar da Annabi Lut alayhi salatu wassalam ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Wa najaynahu, mun tseratar da Annabi Ibrahim da Annabi Lut zuwa ga wata ƙasa wadda mun yi albarka a cikin ta gabayi gaba ɗaya. Wa habna lahu Ishaq wa Yaqub nafila. Allah ya ce muka bashi da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub a matsayin ƙari. Wa kullun ja'alna salihin. Allah ya ce dukkan su da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, Allah ya ce dukkan su ja'alna salihin, mun sanya sun zamanto nagartattun bayin Allah, bayin Allah nagartattu na ƙwarai. Har ma Allah yake cewa waja'alnahum a'immatan, mun sanya Annabi Ibrahim da ‘'ya'yansa da zuriyarsa mun sa sun zamanto shugabanni wadda yahduna bi amrina, wadda yahduna suna shiyarwa da umarninmu, suna shiyarwa da umarni da Allah yake ba su na annabta. Wa wahaina ilaihim, Allah ce kuma hakika shi da ‘'ya'yansa da zuriyarsa mun yi wahayi zuwa gare su filal khairati, cewa su dinga aikata ayyuka na alkhairi, su dinga aikata ayyuka na ƙwarai, wa iqamis salati, sannan suke tsaye da sallah, wa ita'az zakati, sannan suke ba da zakar dukiyarsu, wa kanu lana abirin. Allah ya ce mun shaida dukkan sun kasance masu cikakkiyar bauta ce gare mu. Nan Allah madaukakin sarki yana ba mu labarin yadda Annabi Ibrahim ya kaurace mutanensa, ya kaurace mutanensa ne kuma dan Allah ba dan bukatarsa ba. Bayan wannan sarkin Allah sarki ya kashe shi, Sai ya iya da awar da zai yi, sai mutanen garin Babila suka yi masa taurin kai. Da aka masa taurin kai, suka ƙi karɓan addininsa. To sai yake ganin cewa yanzu bai kamata ya ci gaba da zama a garin Babila ba. Wannan mugun sarkin sanadiyarsa gashi Allah masarki ya kashe shi. Kamar yadda aka wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kaga sai da Allah yanzu sarki halakar da Fir'auna, banu Isra'ila kuma suka fara wa Annabi Musa tutsu. To shi ma Annabi Ibrahim haka aka masa. To wannan yasa Annabi Ibrahim yake ganin cewa bari ya bar garin. To kuma akwai jarrabawa da Allah ya masa. Allah sarki ya bashi wata mata bakarara wadda ba ta haihuwa. Kamar yadda Bible ya tabbatar da sun yi, Annabi Ibrahim ya yi zama da matarsa, zama yana lokacin ya yi shekara 120 a rayuwa bai taɓa haihuwa ba. Matar shi a lokacin tana da shekara 80 ba ta haihu ba. Kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo a cikin Hidayatul Hiyari cewa ya kawo Hidayatul Hiyari fi da al-Yahud wan Nasara, littafin Ibn Qayyim yayi game da raddi akan ga Yahudu Nasara akan maganganun da suka karyata na addinin Musulunci. To galibi malaman da suka rubuta Bible sun tabbatar da Annabi Ibrahim ya kai shekara 120 bai haihu ba. Matarsa ta kai shekara 80 ba ta haihu ba. Har ma lokacin da annabawan Allah suka zo sai su halakar da mutanen Annabi Lut, sai suka masa albishir cewa matar shi ba za ta haihu. Har dinga cewa ali da ana ajuzun hadha ba'ali shaykha, tace yanzu ni zan yi haihu, ga ni da dattijuwa tsohuwa, ga namijina ma ya riga ya tsufa, ta ina kuma za mu fara haihuwa? Da haka ba su da ɗa, ba su da kowa. Wannan abin yana damun Annabi Ibrahim saboda yana son ɗa zuriya wanda ya risu ni wa ya risu min Ali Yaqub, yana son ɗa wanda zai gaje shi, yana son ɗa wanda zai gaje shi, wanda zai mai gurbin annabtansa. Duk annabawa suka nemi ɗa, amma ba wai dan ya gaje su a dukiya ba, dan ya gaji aikin alkhairi da suke yi. Dan haka a tare da shi akwai ɗan uwansa Lut ibn Haran ibn Azar. Da haka kamar yadda na faɗa, Annabi Lut ɗan uwan Annabi Ibrahim ne. Da haka Annabi Ibrahim yana matsayin baffa ne a wajensa. Da haka Allah madauki sarki daga nan ya bashi ƴaƴa na ƙwarai, ya sanya littafai da annabta cikin zuriyarsa. To sannan malamai sun tattauna game da me yasa Annabi Ibrahim ya bar wannan garin. Malamai suka ce ya bar garin ne saboda ya je tabbatar da addinin Allah a sassan duniya. Idan kai da'awa a nan aka ƙi karɓa, to ba shi kenan karewar ta kenan ba, sai ka bar garin ka je wani gari can kuma Allah zai sa a samu wanda za su karɓa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ya zo na a garin Makka, yayi kiran, yayi kiran, yayi kiran, suka ƙi karɓa. Annabi sai ya bar garin Makka ya tafi Taif. Da manzo Allah ya tafi Taif, ya je wa'azi, wa'azi, mutan Taif ma suka ƙi karɓa. Sai shi to yanzu da me zan shigo kuma garin Makka? Fitan da manzo Allah a garin Makka, sai mutanen garin Makka suke ganin cewa to ai tunda ku riga ya fita bai sai ce zai da mana gari ba. Manzo Allah sai dai ne makwabtakan wani, sannan fa ya samu ya dawo garin Makka, ya zo ya zauna tare da mutanensa. To shi yasa daga baya Annabi da ya gama abun ma ba zai yi ba, ya bar ma garin Makka bayan shekara 13, ya koma garin Madina ya ci gaba da da'awa a can. To Annabi Ibrahim ma haka, ya gaji mahaifinsa ne Annabi Ibrahim, yayi da'awa, yayi da'awa, yayi kira zuwa ga addinin Allah a garin Babila, abin ya gagara. To daga nan sai ya ce kai, tunda mutanen gaba ɗayansu ba mutanen ƙwarai ba ne, sun ki karɓan addinin Allah, bari bar garin. To daga ne bar garin ya tafi ƙasar Sham. Wannan shine abin da wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce da Allah yake cewa il ardil lati barakna fiha lil alamin. Da daga cikin malamai suka ce ƙasar Sham ake nufi. Dan na daga cikin farlar ƙasar Sham guda 12 da Ibn Taymiyyah ma ya tattara a waje guda, cewa nan da Allah yake cewa Annabi Ibrahim ya hijira zuwa ga wani ƙasa, wani gari wanda mun yi albarka cikin sa, shine ƙasar Sham. Wannan daga cikin farlar ƙasar Sham guda 12 wanda duk malamai sun yi ittifaki kai. To duk da an samu magana daga Ibn Abbas yake cewa ba ƙasar Sham ya je ba, ƙasar da Allah sarki ya sanya mata albarka ita ce garin Makka, da yake cewa ya taho zuwa ƙasar da muka yi mata albarka. Wasu malamai, Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce garin da ya je shine garin Makka. Shi kuma ya dogara da faɗin Allah sarki cikin sura Al-Imran da Allah yake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata, sai ce mubarakan wa hudan lil alamin. Kaga can Allah ya ce al-ardi allati barakna fiha lil alamin, nan kuma Allah ya ce bi Bakkata mubarakan. Ibn Abbas ya haɗa wannan ayoyi guda biyu, sai yake ganin cewa garin da Annabi Ibrahim ya zo shine garin Makka, da garin Makka ya zo ya yada zango. To amma Ka'ab al-Ahbar shi na ganin cewa garin da Allah sarki ya tura Annabi Ibrahim ya je shi gari mai albarka, ya ce Harran ne. To amma wannan magana ce mai rauni wadda da yawa daga cikin malaman tafsiri ba su yarda da wannan maganan ba da malaman tarihi. Sannan Malamai suka ce lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya fito daga garin Babila, garin Babila inda aka wannan ta tabar da wannan sarki Namruzu. Kuna bina kuwa? Garin Babila inda yanzu ya fito, na aka yi ƙoƙarin ƙona shi aiko, nan ne kuma suka ta tabar da wannan sarkin. To da ya fito daga garin, malamai suka ce ya fito da matarsa Sara. Ya fito da matarsa Sara. Duk inda mutum zai hijira kan bai san ranar da zai dawo, ai dole zai tafi da matarsa yi. Ko balantana garin da ka zauna kai rikici da su akan addini, ba lalle ba ne ba ma dama in ka ma tafi ka bar iyalanka su bar iyalan naka. Dama ko bai da kowa sai wannan mata Sara, sai dan dan uwan shi Annabi Lut alaihi salatu wassalam. To shine fa aman lahu Lut wa qala inni muhajirin ila rabbi, ya tafi da matarsa Sara ya bar garin. To sannan an samu hadisi cikin Sahih Bukhari daga Abi Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lam yakzib Ibrahim illa thalath kadibat. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a tarihin rayuwarsa bai taɓa yin ƙarya ba sai ƙarere guda uku. Bai taɓa yin ƙarya ba sai ƙarere guda uku. Manzo Allah yake cewa sintani min hunna fi zatillah. Guda biyu a cikin su yayi ne domin tafarkin Allah, domin ɗaukaka addinin Allah. Shi yasa wasu malamai suke ganin a nan ba ƙaryar da kake ka tsammata kai a matsayin ƙarya ita Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nufi ba. A yana nufin ya juya magana, ya juya magana dan ya ja hankali ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa magana ta farko inda Annabi Ibrahim ya ce inni saqim, ya ce kai lokacin da aka zo ɗakin gumaka aka tsaya masu bauta suka yi bauta za a fita, Annabi Ibrahim sai ya ce kai da ku tafi kawai ku bar ni a nan, ni fa ba ni da lafiya, ba na jin daɗi. To kuma dama ana kwana ma a wajen ana bautan gumaka, ana kwana a wajen ana roƙon gumaka, da haka sai kowa ya fita ya bar shi kadai. Kafin sa ankara Annabi Ibrahim duk ya rusa wa'annan gumaka kuma da mun yi bayani a baya. To a nan kaga lafiyar shi lau, amma sai ya ce inni saqim, ba ni da lafiya. Manzo Allah ya ce sai kuma.